إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ankabut. Jiya mun tsaya a aya ta 27, yau za mu tashi aya ta 28, wa Lutan idh qala liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة، إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Dama mun faɗi wannan sura, Suratul Ankabut, sura ce wadda ta zo tabbatar da tauhidi, ta faɗi jarabawoyi, irin nau'in jarabawoyin da ake wa mumini, da cewa in mutum ya ce ya yi imani ba a barin shi haka nan sai an jarabce shi. A haka bayan mun karanta ayoyi guda 13 da suke kamar muƙaddima da suke tabbatar da samun ibtila'i da samun jarabawa, sai muka karanta kissa Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma da irin yadda aka jarabce shi da mutanen shi, daga ƙarshe Allah ya tsarsar da shi. Sannan muka karanta kissa Annabi Ibrahim jiya, shi ma da yadda Allah ya tsarsar da shi daga mutanen shi. Kissa ta uku sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa Lutan idh qala liqaumihi, ai wadhkur Lutan, ka ambatan musu Annabi Lutu, shi ma haka yayi gwagwarmaya da mutane ne, shi ma haka aka jarabce shi, sai dai ƙarshen ƙwarai ya kasance ga Annabi Lutu, wal aqibatu lil muttaqina. Wa Lutan idh qala liqaumihi, ka ambatan musu Annabi Lutu lokacin da ya ce ma mutane ne, innakum lata'tuna al fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin. Yanzu kuna zai kema alfasha wadda ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kafin ku ba a taba wasu mutanen da suka taba irin wannan alfasha ba. Watan kafin lokacin Annabi Lutu ba a taba sanin wannan sabon Allah na alfasha ba, wannan sabon Allah na luwaɗi ba a taba sanin irin shi ba. Kun ga haka duniya take. Annabi Adamu ya yi shekara 1000 bayan shi ba a san shirka da Allah ba, sannan aka fara shirka da Allah, sannan sabon Allah suka yi ta tahowa. Sai lokacin Annabi Lutu aka san wannan sabon Allah. Don haka duk abubuwan da suke aukuwa a bayan ƙasa, zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, duk abubuwan da mutane ke kagawa ne. Luwaɗi, an yi wasu mutane da in an tashe su aka tambaye su mi an luwaɗi ba su sani ba. Shirka da Allah, an yi wasu mutane da in an tashe su a baya aka ce musu mi an shirka da Allah, ya ake abauta ma wani Allah, duk ba su sani ba. Don haka sai Allah ya ce mutanen Annabi Lutu su ne na farko da suka fara zo ma wannan alfasha, kuma wannan alfasha alfasha ce mai girma. Alif da lam nan duk da yana nuhin lil ahdi zihni, an gane wace alfasha ce, amma wasu malamai sun ce alif da lam nan yana nuna irin girman alfashar, don shi aka sa mata alif da lam. Lokacin da Allah na maganar zina a cikin Suratul Isra'i sai ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya faɗe shi da nikira, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, ita zina ta kasance alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma ta saba ma hanya. Da Allah yana maganar Auren maharamai, mutum ya auri maharama tai. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan. Sai Allah ce wa maqtan wa sa'a sabila. Kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata sai abin da aka yi can da wanda kahin zuwan musulunci. Sai Allah ce innahu kana fahishatan, yin haka alfasha ce. Shi ma ya sami fahishatan, sai ce wa maqtan, kuma abin ƙi ne, abin kyama ne, wa sa'a sabila. Kun ga lokacin da aka yi maganar zina sai aka ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lokacin da aka yi magana auren maharamai ko zina da maharamai sai aka ce innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Domin zina da maharamai ko auren su ya fi masifa da bala'i akan zina da ordinary mutane, wanda ke shi ma abin masifa ne, abin bala'i ne. To da yake duk luwaɗi ya fi su ƙarfi, sai aka ƙara mai alif da lam. Sai ce innakum la qalu liqawmi innakum la ta'tuna al-fahishata, aka sa alif da lam. Don alif da lam a nan na al'ahdu zihni ne, an gane, sannan kuma na girmama zunubin ne, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce girmama zunubin ne yasa aka ce alfahisha, aka zo da shi da alif da lam. Amma yakan iya zuwa da alif da lam kun ba yana nufin don girmama, yana nufin don ahadu zihni. Wallazani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma.
اللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Wallati ya'tina alfahishata, alfahishata a nan shi ma na al'adu zihni ne, amma nan na girmama sabon ne, a nuna cewa yanzu babban sabo irin wannan alfahishata kuke zuwa, ya nuna cewa yin luwaɗi ya fi yin zina, ya fi yin zina da maharamai ma zunubi. Don haka wannan muguwar al'ada dole ne a yaƙe ta. Wannan muguwar al'ada dole ne, ta yaya za a yaƙarta? Ta hanyar wa 'ya'yanka tarbiyya kada su faɗa cikin wannan. Cikin mafi yawan inda ake koyon waɗannan abubuwan makarantun boarding ne. Don haka ya wajaba ga mallamai da ke makarantun boarding, kuma wannan a secondary school da a universities duka, ya wajaba mallamai da ke koyarwa irin wannan makarantar su sa ido, ya kasance cewa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana domin gudun irin wannan alfashan, ya ce kada namiji da namiji su lulluɓe a zane ɗaya babu tufafi a dukkanin jikinsu. Annabi ya ce idan yara suka kai shekara 10, wa farriqu bainahum fil madaji'i, a rabe tsakaninsu wajen kwana, ka a bari yara sun kai shekara 10 kuma suna kwana bisa shimfiɗa ɗaya, babu kyawu, ko da maza ne duka su biyu, duk domin a guji wannan. Kuma domin a guji wannan, cikin abubuwan da ke kawo luwaɗi, daɗewa ba a yi aure ba. Idan mutum ya daɗe bai yi aure ba, shawa ta yi mai yawa, sai kasance kowa ma yana shawa, yana shawan maza, yana shawan mata, wal iyadu billahi. Don haka dai wannan abu babban alfasha ne, harkar luwaɗi. Kuma duniya ana yaƙan wanda ya ce ba a luwaɗi, wanda ya ce luwaɗi ba daidai ba ne. Yanzu Turai an ba auren namiji ya auri namiji, sai dai namiji ya auri mace, sai dai namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Kuma duk wanda ya ce ya yaƙi da wannan, duk wanda ya ce ya yi kaza, to yana iya samun matsala. Dr. Bilal Philips a 2018, 2017 aka gayyace shi a Malaysia, a University of Nottingham Malaysia, aka yi mai tambaya, me hukuncin namiji ya auri, bayan ya gama lecture, me hukuncin namiji ya auri namiji? Ya fara kauce-kauce, ya fara kauce-kauce, saboda ya san implication ɗin. Yanzu a Turai ya yi maka wannan tambaya, in ka ansa ka ce a'a, ana iya hana ka shiga Turai har koyaushe. Sai shi ya fara kauce-kauce, ya fara kauce-kauce, ya fara kauce-kauce, ya ƙi nuna cewa dai abin ƙwarai ne. Haka ɗaya ƙi nuna abin ƙwarai ne. Kaga namiji ya auri namiji abin ƙwarai ne? Kowa ya san ba abin ƙwarai ba ne, shi kuma mallami na musulunci ne. Amma sai ya fara kauce-kauce, ya fara kauce-kauce. Daga baya dai cikin kauce-kauce ne ya nuna cewa musulunci ya hana. Tun nan aka hito da cewa kai ya koma zuwa wannan university ya yi lecture. Don ɗaya ya ce haka. Kawai yanzu abin kyama ne in mutum ya ce namiji baya auren namiji, in mutum ya ce mace ba ta auren mace. A ƙasashen Turai sai ya zama abin kyama, ko dai a ce an hana mai biza bai koma shiga, ko kuma in university kaza ce da ya je ya yi lecture, musulmi yake wa lecture, amma da an tambaye mai hukuncin luwaɗi, ko ya ce, sai dai ya ce kawai ana yi. Duk wata ansa da bai ce ana yi ba, shikenan sai a ce to kawai koma tuwa wannan university. Wai kana kyama auren jinsi, kana kyama wasu mutane da haka aka yi su. Wanda ya yi su shi ya ce wannan abin babu kyawu. Allah ya kira ta alfasha kuma da alif da lam. Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata, kuna zo ma alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina.
Talikai waɗanda suka wuce ba a taɓa samun namiji mutum ya auri namiji ba, ko aljani ya auri aljani namiji ba. Kuma Allah ya nuna alfasha ce. Ga ta nan ya fassara a gaba: a innakum lata'tuna rijala, shin yanzu ku kuna zaike ma mazaje, kuna zo ma mazaje, ya kasance namiji ya auri namiji? Wa taqta'una sabila, abu na biyu kuma kuna fashi da makami, kuna katse hanya. Wasu malamai suka ce katse hanyar da suka yi ta fashi da makami ce, don haka suna luwaɗi kuma suna fashi da makami. Waƙila kanu ya'khudhuna an-nasa min at-turuqi liqada'il fahisha. Wasu malamai suka ce a'a, kama mutane suke ga hanya domin su je su yi alfashar da su. Don haka ba wai alfasha sai wanda ya bi su ba, a'a, za su tare hanya ga su kama waɗanda ba su son su yi alfasha, su yi alfasha da su. Kaga wannan raping kenan. Su suka fara irin wannan abu, su yi luwaɗi kuma su yi raping, wanda yake abu ne wanda Allah ya sokai a cikin Ƙur'ani, kuma abu ne wanda ba daidai ba. Saboda girman alfasha ta luwaɗi, duk malamai da ake kula da maganar su sun yi ijma'i akan ana kashe wanda ya yi alfashan luwaɗi, hukunci ne hukuncin kisa. Zina, wanda bai yi aure ba a mai bulala 100, wanda ya yi aure a jefe shi, a jefe shi. Wanda bai yi aure ba a mai bulala 100, a ɗaure shi shekara 1. Amma luwaɗi, Annabi sun sace ko ga masu luwaɗi, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe wanda ya yi luwaɗi da wanda aka yi luwaɗi da shi. Saboda shi luwaɗi ya fi addiction akan zina. Mutumin da ya saba da zina yana iya tuba akan wanda ya saba da luwaɗi. Duk da shi yana tuba, amma dai ya fi wahalar tuba akan wanda ya saba da zina. Don shi take mugun abu. Annabi ya ce a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi. Sahabbai inda suka yi saɓani da mi ake kashe shi, wasu suka ce a hau dogon dutse mafi girma a jeho shi, wasu suka ce a jefe shi, wasu suka ce a ƙone shi da wuta. Amma dai sahabbai sun yi ittifaki cewa ana jefe, ana kashe wanda ya yi wannan alfasha. Allah ya tsare mu, ya tsare namu. Cikin abin da adda muni ga wannan alfasha, zargin wanda baka tabbata ya yi ba. Akwai a ta jifan mutum a ce wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan luwaɗi ne. Irin waɗannan alfasha ta luwaɗi ko zina, sai mutum huɗu sun gani da idonsu. In mutum uku suka gani, ba na huɗu bai gani ba suka faɗi, fa ula'ika inda Allahi humul kadhibuna. Wa'annan inda Allah ya ce cikin Suratul Nur su ne maƙaryata. Don haka a guji kuma zargin wani. Wani kawai za a gane da wani suna tafiya, wani za a gane alaƙa ce da wani ta yi kyau, wani ana ganin wani kullum yana zuwa ɗaki ne, kawai sai a zarge a ce wane luwaɗi yake. Haka ake wa mata. Wata kawai ana ganin tana fita ba san inda take ba, take tafiya ba, sai a ce zina take yi. Don shi cikin as-sab'ul mubiqat Annabi ya ce wa qazful muhsanatil ghafilat, da yin ƙazafi ga wasu mata kamammu inda ba su zina suke ba, rafkanannu, ba su ma san abin da ake ba, ta wuce kawai ka ce ai mazinaciya ce. Haka shi ma wane kawai ka zarge shi luwaɗi yake, kai baka gane ba, shi ba shi yayi kirari ba, ba a kama shi da shaidu da ya kamata ba. To wannan in ka yi haka to ka yi ƙirin ƙarya. Kuma in ka faɗi bayan kai ɗaya ka gani, in ya kai ƙararka za a yi ma buloli, za a yi ma buloli na ƙazafi, domin shaidu huɗu aka tanada waɗanda sai in su suka gani sannan aka rangwame a ce a yi mai shi wancan haddi, kai kuma ya kasance ka fita. Allah ya kiyashe mu daga aikata wannan alfasha, kuma ya kiyashe mu daga wa wasu ƙazafin aikata ta. Allah tabaraka ta'ala ce wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zo ma nadikum, inda kuke zama, majalisoshinku, inda kuke zama, dabbobin da kuke zama, kuna zo ma mugun abu. Wasu malamai suka ce mugun abun da suke zo ma shine wannan alfashar ta luwaɗi dai suna yin ta a wajajen da suke zama. Wasu suka ce a'a, suna yin iska ne, sai mutum ya yi tusa a ji ta da ƙarfi a wajen zama. Har yanzu akwai 'yan kama da ke irin wannan abu. To wannan abu na mutanen Annabi Ludu ne, kuma yana cikin abin da Allah ya ce wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Yana ɗaya daga cikin abin da aka fassara. Mutum mai kunya baya zuwa cikin mutane ya yi tusa, ya saki iska a jiya. Allah ya soki mutanen Annabi Ludu. Afghanistan mutane ne waɗanda ke suna da kunya. Kun ga Afghanistan very conservative suke. Wani ya ban labari na Afghanistan, shi yake na ɗaya ajinmu lokacin da muna Madina, ya ce yadda ake kyama irin mutum ya yi wannan cikin jama'a. Ya kai wani mutum ya yi aure, sai gaba ga mata ta sai ya yi wannan, sai ya saki tusa, sai ya ji kunya, sai ya bar gari, sai ya tsere. Ashe mata ta tana da ciki. Da aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, sai ya dawo yana ganin cewa kila an manta. Ya dawo zai shiga gida, sai iske uwar tana wa ɗan faɗa, ta ce, "Kai da babanka ya tusa ya tsere," sai ya koma. Wani irin labari dai zai yi irin labari, amma dai shi ya ban labari cewa Afghanistan aka yi haka. Saboda mugun abu ne.
Rashin kunya ne, abu ne wanda yake ba za ka yi haka ba game ga mutanen da kake jin kunya, kuma ko ina baka jin kunya ya kasance ka yi haka cikin jama'a dai abu ne mai kada girma, abu ne wanda bayi da kyawu. Shine ɗaya daga cikin fassara da malamai suka yi ma wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zuwa a majalisoshinku, a dabobinku, wajen zamanku, kuna zo ma abin almunkar. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi azabillahi. Jawabin mutane ne bai kasance ba face sun ce mai ka zo muna da azaba Allah in kunta minas sadiqina, inda gaskiya kai a zuwa azabtar da mu mana, mun gaji da wa'azinka, mu gani a ƙasa, mu ga azaba inda gaskiya ne. Qala rabbi surni alal qaumil mufsidin. Sai annabi Lut ya ce ya Allah ka nasartar da ni akan wa'annan mutanen masu ɓanna. Yanzu sun sa annabin Allah ya nemi nasarar Allah, kuma yin annabin Allah ya nemi nasarar Allah, nasarar Allah zuwa take yi. Don haka sun jawo ma kansu bala'i, sun kira ma kansu masifa. Sai me ya auku? Walamma ja'at rusuluna.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا.
Kai tsallake ko?
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Walaqad tarakna.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Sai Allah ya ba mu labari ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da manzanninmu da za mu aika su, waɗanda annabi Lutu ya nemi nasara da su, ya nemi Allah ya taimake shi da su, lokacin da za mu aika su wajen annabi Lutu sai suka fara tsaya wajen annabi Ibrahim. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, suka ce mai za mu je mu halaka wannan alƙaryar ta Sadum inda annabi Lutu yake ciki. Kun ga annabi Lutu da a wadda ya yi, kun ga annabi Ibrahim da Allah ya ba mu labarin shi, ya ba mu labarin shi yana ce ma mutane ne ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah. Amma annabi Lutu ba a ba mu labarin ya kira mutane ne ga bauta Allah ba, sai aka ba mu labarin ya kira su ne ga hana su ga aikata aiki irin na alfasha ta luwaɗi. Wannan dalili saboda annabi Lutu da awate tana ƙasan annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim shine babban manzo da aka aiko, sai aka aiko annabi Lutu tare da shi ga masu aikata aiki na alfasha ta luwaɗi. Sannan wannan yana nuna yana halatta mutum ya shagaltu da da'awa ga hani ga wani abu da bai da girma, ko da akwai wani abu mai girma, in wa'annan mutanen sun shagaltu da ƙaramin abu. Yanzu da luwaɗi da shirka, wanne ya fi girma? Shirka ta fi girma. To amma annabi Lutu, duk inda Allah ke ba mu labari ne a Ƙur'ani, yana ba mu labari ne, yana tarkizi ne ga a daina luwaɗi. Domin me? Domin akwai annabi Ibrahim da aka aiko tare da shi, wanda aka aiko kafin shi, wanda shi yake kiran mutane su bauta ma Allah, su nisanci shirka. Don haka ba laifi ba ne ka samu mutanen da ke shan taba, ya kasance cewa unguwar da kake yawan shan taba ake, sai a ji kana ta wa'azi akan munin shan taba. Sai wani ya ce, shin wai me yasa baka wa mutane wa'azi akan sallah? Me yasa baka wa mutane wa'azi akan kaza? Sai ka ce wannan alfasha ta shan taba a unguwan nan ta yawaita sosai, ya kamata a yi magana akan ta. Ba ni ba, akwai wasu malamai da ke magana akan sallah. Don haka wasu sai su dinga zargin mutum cewa don me yake wa'azin wani abu ba tauhidi ba, Ba daidai ba ne. Ana wa'azin tauhidi shine sama, kuma shi ya kamata a fara yi. Innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Da haka ana kiran mutane zuwa ga tauhidi shine na farko, amma kiran mutane zuwa ga tauhidi bai hana a samu wani abu da suke kuma a kira su zuwa gare shi. Kana karantar da kitabut tauhid bai hana ya kasance kuma kana karantar da sifatus sala, bai hana ya kasance kana karantar da ahkamul janaiz, bai hana ya kasance kana karantar da Abu Dawud ko Muslim ko Bukhari ko Nasa'i. Duk zai yi cikin su suma ya kasance akwai tauhidi da ake koyarwa. Don haka a nan wannan kissa malamai sun ce yana halatta a yi wa'azi ga wani abu ƙarami ko da akwai wani abu babba, domin akwai wani mai kira ga wannan abu wanda yake babba, ko kuma mutanen masallaci kaza, ko mutanen unguwa kaza, ko mutanen gari kaza, ko mutanen ma'aikata kaza, to suna irin wannan aikin ne na alfasha wanda shi ya kamata a yi musu wa'azi. Kaga da yake an risalar su ɗaya, Annabi Ibrahim da Annabi Ludu, da mala'ikun suka fara zuwa sai suka fara tsaya wajen Annabi Ibrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, lokacin da manzanninmu suka zo ma Annabi Ibrahim da bushara ta cewa an yi mai bushara zai samu ɗa, zai samu Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sai suka ce mai za mu halakar da mutanen wannan alƙarya kuma da Ludu yake ciki, wannan alƙaryar ta Sodom. Qala inna ahlaha kanu zalimina, mutanen wannan alƙarya azzalumai ne, tun daga aikin da suka yi na luwaɗi, ga aikin da suka yi da Allah ya hana. Qala inna fiha Luta, Annabi Ibrahim tausayi garai, Annabi Ibrahim rahama garai. Annabi Ibrahim sai hankali ne ya tashi, ya ga cewa akwai Annabi Ludu ciki, kuma kun ce za ku halaka mutanen, sai tunatar da su akwai Annabi Ludu ciki. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce mun fi ka sanin wanda a ciki. Wannan dalili ne na cewa wanda bai kai falalar wani ba yana iya samun ilmi fiye da shi. Wayannan mala'ikun ba su kai falalar Annabi Ibrahim ba alaihi salam. Don haka zai yi kasance kafi wani babban malami ilmin fiqihu, ko kafi wani babban malami ilmin hadisi, ko kafi wani babban malami ilmin Qur'ani, ko kafi wani babban malami ilmin kaza, shi kuma ya fi ka mallanta ta gaba ɗaya, ya fi ka falala ta gaba ɗaya. Zai yi wani ya zan ya fi ka falala, kai kuma ka fi shi fanni kaza. Ga yanzu Annabi Ibrahim ke tuna musu cewa Annabi Lutu yana nan wannan alƙaryar. Suka ce mai mun fi ka sanin wanda a ciki. Ba su ce mai mun san Annabi Ibrahim yana, Annabi Lutu yana ciki. Suka ce mun fi ka sanin duk wanda a ciki. Suka ce qala inna fiha Luta, qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tsarsar da shi da shi da iyalai ne. Don haka muna da tabbas in za mu tsarsar da shi. Wannan shine mahallin shahid ga kawo wannan kissa a cikin wannan sura. Lokacin da aka sa Annabi Ibrahim a wuta, Allah ya ce qalu qtuluhu aw harriquhu, sai Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nari, sai Allah ya tsarsar da shi daga wuta. Watan Allah ya tsarsar da Annabi Ibrahim, ya tsarsar da Annabi Ludu, kuma ya tsarsar da Annabi Nuhu. Ya ce fa anjaynahu wa ashabas safinati, shi ma mun tsarsar da shi da mutanen da a tare da shi cikin jirgin ruwa. Watan wannan sura ta zo ta kawo kissoshin wa'annan annabawa ne domin ta tabbatar da cewa su ma sun shiga ibtila'i, sun shiga ɓacin rai, sun shiga a cikin karɓar da'awarsu, amma Allah ya tsarsar da su daga ƙarshe. Galaba ta kasance gare su daga ƙarshe, nasara ta kasance gare su daga ƙarshe. Don haka suka ce lanunajjiyannahu wa ahlahu, za mu tsarsar da shi da shi da iyalai nai, illa imra'atahu kanat min al-ghabirina, sai dai mata tai ba za mu tsarsar da ita ba. Kaga shi Annabi Ibrahim, Annabi Lutu ɗaya tuna musu, su kuma domin su nuna mai sun fi shi sanin waɗanda a ciki, su suka zo mai da tafsili, suka ce mai za mu tsarsar da Annabi Lutu da ma iyalai ne da baka yi magana ba, su ma za mu tsarsar da su, face mata tai a kanat min al-gabirin, ta kasance cikin halakakku waɗanda Allah ya yi alƙawalin sai ya yi mata azaba. Kaga wannan ayat tana nuna me? Tana nuna cewa matan mutum cikin iyalai ne take, ko? Matan mutum cikin iyalai take. Lokacin da za mu ce su wane ne Ahlul Baiti, za mu ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne Ahlul Baiti, da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim da Banul Muttalib su ne Ahlul Baiti. Amma har da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk Qur'ani zai ambatan matan Annabi, wani annabi zai ambace su da cikin Ahlul Baiti suke. A wannan kissar cikin Suratul Hud, da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim suka yi ma mata ta yi busharar nan da Allah ya ce ya mata bushara, sai ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, ni yanzu zan haihu, gani tsohuwa nike, gani ga mijina tsuwa ya kama shi ya wuce, ni bakarariya shi tsoho. Sai Allah, mala'iku suka ce mata me? Qalu ata'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Kaga mata Annabi Ibrahim ce Allah ke magana, amma da ya tashi sai ce mai Ahlul Baiti.
Allah, mala'iku suka ce mata, yanzu kina mamaki daga aikin Allah? A ta'ajabina min amrillahi, kina mamaki daga lamarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahama Allah ce da albarka ta gare ku, ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Kaga Ahlul Baiti kenan suwa ake nufi? Mata ake nufi. Annabi Musa shi ma haka Allah ya ce mai cikin suratu Taha, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran. Annabi Musa lokacin da wa yake da mata ta yake, daga shi sai mata ta, ya je Madiyana ya yi aure, ya dawo da mata ta ga hanya, ya ga wuta ga hanya, ya je wajen diba wutar. Kafin ya tafi, iz qala li ahlihi, ya ce ma iyalai ne, inni anastu naran, na ji ƙanshin wuta ko kuma na ji ɗimi-ɗimin wuta ko na hango wuta, ku jira ni in je in zo muku da wuta. Kaga wannan na nufin ahalu su ne waye? Ita ce mace, matan mutum shine ahal. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ahzab da Allah na magana Ahlul Baiti, shi ma cikin jerin ayoyin da Allah ke magana game da matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna, lamirin mata, wa qulna, bayan aya ta faru, ya nisa annabi wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna, lamirin mata, fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Kaga shi ma da ana magana Ahlul Baiti, wannan aya ita ta zo cikin Qur'ani tana magana game da Ahlul Baiti na wannan al'umma. Kuma da wa take? Ya nisa annabi. Aya ta gaba sai ta ce mai wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Kaga duk wannan yana nuna mi aya da ta yi magana a Ahlul Baiti na Annabi Ibrahim da wa take? Da mata ta ɗaya take ko? A ta'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Baiti. Aya da ta yi magana game da Ahlul Baiti na Annabi Musa, ita ma da mata ta ɗaya take. Ya ce me? Idh qala li ahlihim kuthu inni anastu naran. Aya da ta yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi magana da Ahlul Baiti ne, sai ta nuna me? Ta nuna da mata ne, ya nisa annabi, ita yi magana da Ahlul Baiti. Don haka matan annabi Ahlul Baiti ne, ko da larabci an ce ahlul rajuli, kamar da Ibn Jauzi ya ce mutum biyu ke shiga ciki, zuriya ta yi wanda ya haɗa alaƙa da shi da nasaba ko da sababi. Da an ce iyalan wane, to wanda ya haɗa da shi da nasaba, ɗanai, ɗiya ta zuwa ƙarshe, ko kuma da sababi wadda ya aura take gida ne ko bata haihu ba. Ko yau aka ce iyalan gidan wane na gayyata, kaga ana nuhin da mata ne da ɗiya ne gaba ɗaya. Sai wani ya ce muna to ai ayan nan ta cikin Rafidawa cewa suka yi ayan nan ta cikin suratul Ahzab tana nuna cewa matan annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Me yasa? Suka ce ga yadda Allah ya ce, yana faɗin ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Kun ga duk mata ake amfani da su ko? Fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Duk mata ake magana, amma da aka zo Ahlul Baiti sai aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, yuzhiba ankum, ba ce an kunna ba. Kun fahimta ko? Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, sai ya ce wa yudahhirukum, bai ce wa yudahhirukunna ba, tadhira. Ya zaka ba su ansa? Ahalu a larabci duk inda za a kiransu da lamirin maza ake kiransu, inda an ce ahalu, domin iyalai ba a iyali sai namiji shi a babban gidan. Ko kisa Annabi Ibrahim da muka faɗi cikin suratu Hud, mi suka ce? A ta'ajabina, da wa suke magana? Da mace. A ta'ajabina min amrillahi, sai suka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, ba su ce alaiki ba. Bayan kuma farkon ayyami suke magana? A ta'ajabina. Annabi Musa ma mi ya ce? Idh qala li ahlihi, sai ce umkuthu, bai ce umkuthi ba. Kowane Ahlul Baiti ne, ko ba na annabi ba ne, sai akwai namiji gidan. Wata misali sai a ce iyalan gidan Alhaji wane, da kun taɓa ji an ce iyalan gidan Hajiya wane, an samu matsala. Ko da larabci ma magana ba ta yi ba, ba a cewa iyalan gida. Ko mace ce ɗai sai a ce iyalin wane ce, iyalin Alhaji wane ce, iyalin malam wane ce. Saraka ita kalima ahal ta haka Allah ke amfani da ita cikin Qur'ani, a zo da maza, jam'i na maza, saboda taglibu dhukuri alal inathi. Kuma ya gaji cewa namiji shine mai gida kuma shine shugaban gida. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai ne da yawa ya nuna mana cewa mata ne su ne Ahlul Baiti. Akwai hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Ubaidin Sa'idi.
Lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Daga ce ya Allah da mala'ikun shi suna salati ga annabi, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati gare shi, ku yi sallama sallama. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun sai da muke sallama, muna cewa assalamu alayka ya Rasulullah, amma ba mu sai da muke salati ba, koya muna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, riwaya Abdullah bin Mas'ud, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Riwaya Abu Humayd Sa'idi, sai annabi ya ce mai ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai annabi a nan ya fassara meye alihi a can, sai ya ce a hadisi Abdullah bin Mas'ud ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu da iyalan gidan annabi Muhammadu. A nan kuma sai ya ce mai, sai ya ce kai Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu da matan shi da zuriya ta yi. Sai aka gane cewa mata ne da zuriya ta yi su ake ce ma alihi. Don haka matan annabi babu iskali, matan kowane annabi. Wanda ya ce matan annabi sallallahu alaihi wasallam ba Ahlul Baiti ba ne, yana buƙatar sai ya fidda matan Annabi Ibrahim ba Ahlul Baiti ba ne. Sai mu ce to ya zakai da waccan ayat ta ata'ajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Baiti? Matan Annabi Musa ita ma ba ahlul baitihi ba ne. Sannan wannan ayat ta cikin suratul Ahzab ita ma ya zai fassara ta? Wa'annan hadisan da ke ta zuwa ya zai fassara su? Akwai hadisi da ya zo a musannaf na Abdurrazzaq daga Nana Aisha radiyallahu anha, aka kawo mata sadakan naman shanu, ta ce inna alu Muhammadin la tahillu lana sadaka. Ta ce mu alu Muhammadu muke, sadaka ba ta halatta gare mu. Sadaka mata annabi kamar saboda shi aka hana a aure su, ana ba su abinci ne daga baitul mali. Domin me? Domin ba a auren su bale wani ya ba su abinci, bale wani ya ciyar da su. Sannan ba a ba su sadaka bale su samu abinci. Za su tabbata a cikin gidajensu ne, don haka za a ciyar da su ne daga dukiya ta baitul mali, dukiya ta mu duka. Don haka wannan ayat tana ciki, ga ta iyalan gidan Annabi Ibrahim, Allah ya tabbatar da Ahlul Baiti ne. Iyalan gidan Annabi Musa, Allah ya tabbatar da Ahlul Baiti ne. Iyalan gidan Annabi Ludu, Allah ya tabbatar da Ahlul Baiti ne. Sai ya toge matar shi, ya ce banda matar shi, ita kuma saboda ga aikin abin da take aikatawa. Kanat minal ghabirin, ta kasance cikin halakakku waɗanda azaba za ta riska. Walamma an ja'at rusuluna Lutan si'a bihim, lokacin da waɗannan manzannin namu suka zo, wata su ne mala'iku. Mala'iku suna zama manzanni, kuma wannan yana nuna cewa mala'iku suna da jiki. Aqida Ahlus sunnati wal jama'a shine mala'iku suna da jiki. Ga yanan Allah ya ce Annabi Ibrahim ya gane su, ga sun zo inda Annabi Ludu ya gane su. Annabi Ibrahim har ya kawo musu abinci. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi, ya ga hannunsu baya taba abincin, watan suna da jiki. Cikin Sahih Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'ika Jibril da fika-fike 600 ya cika tsakanin sama da ƙasa. Yana cewa mala'iku jiki ne su ma, kamar yadda aljannu su ma jiki ne. Don haka ba khayal ba kawai ne an ce, kamar inda Mu'tazila suna gani an ce mala'iku ana nufin wani abu kawai da zai sa ka ƙara bautar Allah, wani abu ne da ake gaya ma akwai shi, ba gaskiya ba ne. Mala'iku jiki gare su, jiki gare su su ma yadda 'yan adam suna da jiki, mala'iku ma suna da jiki. Don ga annabi ya ce ya ga mala'ika Jibril da fiffike 600 tsakanin sama da ƙasa. Ga wa'annan ayoyin sun nuna mala'iku sun zo inda Annabi Ibrahim sun yi magana da shi, ya ba su ansa, kuma ya ga hannunsu baya isa ga abinci, wato suna da hannu kenan, su ma jiki ne. Wata suna zuwa da siffar mutane kamar yadda mala'ika Jibril yake zuwa da siffar Dahiya Alkalbi, wata suna zuwa da siffar su ta mala'iku, wanda annabi ya ga mala'ika Jibril da siffa ta yi har sau biyu a rayuwa. Don haka dai mala'iku suna da jiki. Walamma an ja'at rusuluna Lutan si'a bihim, lokacin da manzanninmu suka zo ma Annabi Ludu, sai rai ne ya ɓaci da ya gane su. Wa daqa bihim zar'an, zuciya ta yi kunci da ya gane su. Saboda me? Sun zo mai da siffan mutane masu kyawu, kuma ya san abin da mutane ne ke yi na alfasha. Wa yaqda'una tariqa, yana jin tsoro. Malamai suka ce in ya ce bai ba su wajen masauki, ya zama bai san inda za su sauka ba, za su faɗa hannun wa'annan mutanen. Idan ya ba su masauki, wa'annan mutane za su shigo gidanai su yi wannan alfashar da su, tunda sun fi ƙarfi ne. Don haka sai ya shiga damuwa, ya shiga baƙin ciki, fuska ta ta haɗe, sannan zuciya ta ta shiga cikin kunci. Wa qalu la takhaf wa la tahzan, suka ce mai la takhaf alaina, kakka ji tsoro akan mu, Watan cikin abin da ka shiga damuwa, kana jin muna tsoro ne. In kana jin tsoron ɗanka ko wani masoyinka ko wani abokinka ya shiga cikin wani bone ko ya shiga wata masiba ta samai, sai ka shiga cikin tsoro, kana ta jin tsoro, miye labari ne, an taho da su, an ce sun yi haɗari, an ce an yi haɗari, nau yana ciki, ɗan uwana yana ciki. To don suka ce mai qalu wa qalu la takhaf, suka ce mai kada ka ji tsoro akan mu, watan kaka ji muna tsoro, kai kuma wala tahzan, kada ka shiga cikin damuwa, kai kanka kakka damu, mu kuma kakka ji muna tsoro, wata mu mun ishi kanmu kuma mu za mu isan maka domin za mu halaka su. Inna munajjuka wa ahlaka, mu za mu tsar da kai da kai da iyalanka, illam ra'ataka, face matarka. Kaga mata tana cikin iyalai, don shi aka yi toge ta nan, aka yi istithna'inta. Iyalanka banda wance matarka, kanat minal gabirina, ita tana cikin mutanen da za mu halaka. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan minas sama'i, za mu saukar sama mutanen wannan alƙarya wani yankin azaba daga sama. Innahum rijzan minas sama'i bima kanu yafsuqun, domin abin da suka kasance suna yi na fasikanci. An kira su fasikai, an kira su azzalumai, an kira su masu ɓanna dukkaninsu. Annabi Lutu da ya tashi kira, qala rabbin surni alal qaumil mufsidina, ya ce musu mutane masu fasadi. Lokacin da mala'ikun suka je inda Annabi Ibrahim, suka ce inna ahlaha kanu zalimina, suka kira su azzalumai. Da suka zo inda shi Annabi Ludun, suka ce bima kanu yafsuquna. Don haka luwaɗi mugun abu ne, fasikanci ne luwaɗi, zalunci ne luwaɗi, ɓanna ce luwaɗi. Wayanda Allah ya jarabta, muna roƙo Allah ya yi musu magani, Allah ya ɗoke musu, Allah ya ba su lafiya, cutar da suke ciki su nisance ta. Wayanda Allah bai azama, muna roƙon kada Allah ya azamuna, kada Allah ya jarabce mu. Wanda Allah ya azama, tausayi ne ake fara gani in ba lokacin haddi ba ne, sai a yi ƙoƙarin ya za a kuɓutar da shi. Da wanda Allah ya ɗora ma luwaɗi, da wanda Allah ya ɗora ma zina, da wanda Allah ya ɗora ma shan giya, in akwai haddi, ƙaulan wahidan, wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, babu wanda ake tausayi cikin su, sai a tsaisan mai haddi. In babu haddi, ba a shari'a, ko ya sha giya lafiya kalau, to da'awa kake mai, ka jawo shi ga jiki, ka nuna mai babu kyawu, kai ta mai addu'a Allah ya sa ya bari. Don shi malamai suka ce ana kallon mai laifi da ido guda biyu: ido na farko na tausayi ne, ido na biyu na tsoron, na jin gode ma Allah da Allah bai sa ni nake wannan sabo ba. Duk sabon da kaga wani na yi, zai yi kai Allah ya jarabce ka da iri ne. To don haka ba a ayyarawa, ba a sukan mutum da shi. Ya zo daga fiye da ɗaya daga cikin magabata cewa duk wanda ya ga wani yana wani sabo ya sokai da shi, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce da wannan sabo. Kaga akwai illa, akwai abin da ya kasance kai kawai abin da kake baka taɓa yi ma wani wa'azi ba, da kai ka faɗin cewa wani yana luwaɗi, baka taɓa keɓe cewa da shi ba kace mai luwaɗi ba kyau, kai mai wa'azi. Kai ka faɗin wance na zina, baka taɓa keɓancewa da ita kai mata wa'azin cewa zina babu kyau ba, sai dai ka zo ka yi gibarta, ka yi giba ta yi, kila ka yi mai ƙazahi, kila ka faɗi abin da ba daidai ba ne. Don haka mu ji tsoron Allah, mu daina luwaɗi, babban abu ne, fasikanci ne, azzalunci ne, kuma ɓanna ne. Allah ce wala qad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Hakika mun ba aya bayyananna ga mutanen da ke hankali. Nan Allah ya kira ta aya bayyananna domin alƙarya ce an santa, ana ganin ta har yanzu, alƙaryar Sadum wadda ke cikin Jordan yanzu ana ganin ta. Nan ne Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da mutanen Annabi Ludu, ya sako musu azaba daga sama. Nan ne mala'iku suka je inda suke. Don haka kowa ya tattali ya ga cewa na ƙasa gare shi bai shiga cikin wannan alfasha ba. Sakaci na mutane shi yake sa na ƙasa gare su su lalace. Duk inda kaga an samu lalatattu, daga wata unguwa suke, a unguwar daga wani gida suke. Ba a ce mutum baya iyakan nashi ƙoƙari ba ya kasance an rinjaye, amma mafi yawa sakaci yake kawo haka. Ɗiyatai ce ya sake ta, ta je ina ta ga dama, ta je talla. Kwanakin baya da wata mata ta kawo min ƙara an yi ma ɗiyarta raping, abin da fara buɗawa, talla take halin? Ta ce eh, talla take yi. To kaga sakaci shi ke kawo haka. Azama yarinya shekara 14, 15 talla, ta je wajen ƙatti masu gini, ta je wajen ƙatti kanikawa, ta je wajen ƙatti masu sana'a kaza. Kaga an nuna mata muhimmancin kuɗi, ta je wajen kawo kuɗi, duk abin da aka sai alfasha ta auku. Haka shi ma namiji, cikin abin da ke kawo irin wani alfasha ta luwaɗi akwai kwaɗan kuɗi, kamar yadda gaya muku shi abin faɗi ba ɗazu, akwai daɗewa ba a yi aure ba, akwai kwana a shimfiɗa ɗaya. Duk irin waɗannan suna kawo don shi duk musulunci ya yi ƙoƙarin hana su da nisantar da mutane da gare su. Kowa ya yi ƙoƙari ya kula da na ƙasa gare shi. Wanda ana da abin yi mai aure, in ya isa aure a yi mai aure, in akwai abin yi mai aure. Amma Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Wa ankihu, ku aurar da.
Don haka yaro an aza mai sana'a, yana da sana'a, yana iya ciyar da mata, yaro yana da aikin da yake iya ciyar da mata, to a aurar da shi, ka a tsaya wani dogon boko cewa sai ya yi kaza ko a ce yarinya sai ta yi kaza. Duk yana cikin abin da ke sa mutane suna faɗa cikin alfasha. Allah ya muna tsari. Sai Allah ya ba mu labarin annabi na gaba, ya ce wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Ɗayyib, sai Allah ya ba mu labarin mutane na gaba, sai ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban. Su kuma mutanen Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu. Ɗan uwansu ne na zumunta wanda sun san shi, kabilar su ɗaya, garin su ɗaya. Faƙala ya qaumi ibudullaha, ya ce musu ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, kamar da Annabi Ibrahim ya ce. Amma ba a kawo wannan ba a Annabi Ludu, saboda Annabi Ludu yana biyayya ne ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya riga ya faɗe ta. Shi Annabi Ibrahim an aika shi ne, Annabi Ludu an aika shi ne yawa mutanen wani gari wa'azin wata alfasha da suke yi. Don haka ɗaukar takhassus yana da kyawu. Ko yanzu a gane cewa cikin ɗalibanka wani shi ya san kaza, aika shi inda mutane kaza, wani shi ya zan kaza, kai an iza ka ne kawai unguwa kaza ka yi musu wa'azin shan taba suke yi, unguwa kaza yan giya suka yi yawa, unguwa kaza makaryata suka yi yawa. Wato kowa ya ɗauki takhassusi. Noce shi ma Annabi sallallahu alaihi haka ya san sahabbai ne. Sai ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa ahyaha Uthman, a wata riwaya da ake sabanin inganta ta, wa afradukum Zaidan, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim, wa alamukum bil halali wal harami a Mu'adh ibn Jabal. Watan ka san cikin mutanen ka wafi iya komai, inda duk za ka sawa ka sa kowa inda shi ya fi iyawa, abu ne mai kyau. Kaga Annabi Ludu shi kawai in ake shi yayi wa'azi ne ga mutanen da ke luwaɗi. Yau ana buƙatar irin wannan takhassus. Wani ya zan cewa ya iya wa'azin kaza, wani ya iya wa'azi ma mata da zai shiga jikinsu, wani ya iya wa'azi ma 'yan kasuwa da sanin hukunce-hukunce zai shiga ma jikinsu, wasu ya an same su irin nau'in alfasha kaza suka yi, wani ya iya, wani shi kuma da turanci ya iya wa'azi, an tashi tafsiri sai a iza shi ƙasashen kudu a ce to su ba su jin Hausa, kai je can ka yi musu wa'azi. Watan kowa a san irin wa'azin da aka yi mai kuma da wa ake iza shi. Annabi Shu'aibu sai aka iza shi yayi wa'azi irin na Annabi Ibrahim, irin na Annabi Nuhu, cewa yana kiran mutane, manzo ne a aiko shi gari gaba ɗaya. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiban, mutanen Madayana mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Faqala ya qaumi ibudullaha, ya ce musu ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhirah, ku sa rai ga samun lada ranar lahira, ku sa tsammanin Allah ya muku rahama a ranar lahira. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku watsu a bayan ƙasa kuna watsa fanna. Ta'athaw watsa fanna ne, al'uthu banna ce, kuma alfasad banna ne. Don haka sai ya yi musu ta'amimi da taksisi, kowace irin ɓanna ka a same kuna yaɗawa. Don haka yaɗa ɓanna cikin ƙasa mugun abu ne. Yaɗa ɓanna cikin ƙasa, buɗe gidajen giya yaɗa ɓanna ne, buɗe gidajen mata yaɗa ɓanna ne, buɗe duk inda za a zamnawa a yi karta yaɗa ɓanna ne. Ta shigowa da makamai, a sai samma mutane makamai su kasance cewa da su 'yan kidnapping ke samu suna amfani da su, barayi da 'yan fashi da makami, da su wanda zai kashe wani yana amfani, duk yaɗa ɓanna ne. Don haka duk masu haka suna yaɗa ɓanna. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yaɗa ɓanna bayan ƙasa, bayan ƙasa ta gyaru. Don haka mutane su ji tsoron Allah. Wani sai ya ce wai shi kuɗi yake nema, wai kasuwanci yake yi. Wata ran mun tafi mun ka iske wani hotel a nan cikin kusa, kusa da mu, muka iske wani hotel an tara ana ta fati. Muka tafi cikin wayanda muka tafi, sai wani ya ce shi wallahi sai ya yi musu wa'azi. Ya ce ina mai wannan hotel ɗin? Ya je ya same shi, ya ce mai malam ka ji tsoron Allah, wannan abin da kake kawai. Fa ma kana jawaba qaumihi illa qalu, kawai abin da ya ce wai kuɗi yake nema, wai kuɗi yake nema. Wannan shine hujjar da yawa daga cikin mutane. Sai mutum ya ce wai shi kuɗi yake nema. Aiki na ɓanna, mutum ya buɗe gidan giya, mutum ya buɗe gidan mata, mutum ya buɗe wani abu na ɓanna bayan ƙasa. In ai mai magana sai ya ce kuɗi yake nema. Mutum ya ɗauki ya ba da gida na haya ana ɓanna, sai ya ce wai kuɗi yake nema, kasuwanci yake yi. To in wannan na zama hujja, duk kidnappers da shi suke ba da hujja, sai su ce ai su ma wai kuɗi suke nema, su ma abinci suke nema. Mutumin da ke tahiya ya sau giya ko ya yi ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ane shi, ma cewa ya kai kuɗi yake nema, wai sana'a yake yi. Cewa sana'a nake yi, Baya sa abin da kake ya zama daidai ne. Sana'a ma akwai da musulunci ya yarda da ita, akwai da musulunci bai yarda da ita ba. Don haka dole in za ka yi sana'a, ka yi wadda musulunci ya yarda da ita. Ka ji tsoron Allah da za ka buɗe gidan da ka buɗe gidan rawa, ka buɗe gidan shan giya, ka buɗe gidan mata, duk akwai masu irin wannan sana'a. Wani ya buɗe hotel, a zo a hotel ɗin ana ɓanna a hotel ɗin, amma shi babu ruwa ne, wai shi kuɗi yake nema. Idan aka yi baka sani ba, wannan babu matsala. Amma in ka ga alamun yi, don shi abin da zai baka kunya, a Sokoto hotel guda biyu akwai wanda in ka zo da mace sai an tambaye ka me alaƙa ku da ita. Kuma ɗayan na coci ne, ɗayan hotel ɗin na coci ne. Akwai cocin da adda hotel Sokoto, in ka tafi da mace sai mika zo da ita, ya kuke da ita, sai an baka form ka cika. Kaga wannan duk da akan addinin da suke, amma dai wannan abu ɗabi'a ta ƙwarai ce. Na biyu kuma university guest in, shi ma haka ne, ya zo sai ai maka irin wannan tambayar. Wannan duk abin ƙwarai, idan masu hotel suka ɗauki su haka, ba abin da zai rage su. Ai cewa in ka zo sai an tabbata cewa da mace kake, ya me alaƙa ku tsakaninka da wannan macen, sannan a baka wuri. In baka haka ba, ka buɗa kawai kowa ya taho, ka san wannan zai zo ya yi zina ne, to kai ma kana cikin masu yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Kuma in baka yi komai ba, za a rubuta maka zunubin ka da zunubin su wanda suka yi wannan aikin, wa iyadu billahi. Ba kada neman kuɗi ya sa ido rufe ka dinga yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Don haka ya ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku wanzu bayan ƙasa kuna yaɗa nau'ukan ɓanna, babu kyawu. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, kamar yadda wa'ancan su ma suka ƙaryata nasu annabawa. Allah ya ce fa akhadhatuhumur rajfa, sai girgiza ta kama su. Wata an yi musu girgiza cikin ƙasashen su ne, kamar yadda muka yi magana a tafsirin da ya wuce na waccan shekara, da suka fito waje sai aka sako musu kuma tsawa. Fa asbahu fi darihim jathimina, suka wayi gari a cikin unguwanninsu, a cikin inda gidajensu suke, suna gurfane, azaba Allah ta same su. Kun ga waɗanda suka yi luwaɗi, Allah ya aiko musu da azaba. Waɗanda suka yi ɓanna a bayan ƙasa, Allah ya aiko musu da azaba tun nan duniya. Mu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce Allah bai aiko muna azaba ba. Amma duk waɗannan abubuwan ana yin su a cikin garuruwanmu. Ana yin aikin da aka halakar da mutanen Annabi Ludu, ana aikin da aka halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, ana shirka irin wadda aka halakar da mutanen Annabi Ibrahim, ana shirka irin wadda aka halakar da mutanen Annabi Nuhu. Amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya roƙi Allah, Allah ya yi mai alƙawali, Allah yuhlika ummati bi sanatin amma. Allah ba zai halaka wannan al'umma ta ba da wani fari wanda zai haɗewa kowa ya mutu. Ba zai yi a wayi gari ba kamar da aka yi mutanen Annabi Nuhu, aka wayi gari kowa ya mutu, ruwan dufana, in ba waɗanda a cikin jirgin ruwa ba. Yadda aka yi ma mutanen Annabi Shu'aibu, yadda aka yi ma mutanen Annabi Ludu, mu cikin rahama Allah ga wannan al'umma da kuma albarka addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa an samu mu, ba za a halaka mu gaba ɗaya ba. Amma har yanzu zai yi cikin wannan al'umma a samu wasu mutane da za a rusga da su, a samu wasu mutane da za a shafe, a samu wasu mutane da za a wa wasu nau'in azaba irin wadda aka wa wanda suka gabace mu. Amma al'umma gaba ɗaya ne dai ba za a yi mata haka ba. A karatunmu na gobe za mu ji Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, su kuma mu ji ya Allah ya yi musu, kuma me yasa Allah ya yi musu haka. Duk yana faɗa ma mutanen Makka ne domin mu ɗauki izina. Ana nuna mini muna lokaci yayi ko? Don haka abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta a nan ita ce, ni na nake kiwon kaji sai suka mutu. Shin ya halatta in sayar da mushen su ga waɗanda ke ba dabbobinsu, wato karnuka?
Ban sani ba, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya kare mana kai ya kuma yi rahamawa iyayenka da namu baki ɗaya. Malam, menene? Malam, ni ne matata ta haihu kuma har azumi ya shigo bata samu tsarki ba. Shin ko ya halatta duk aka yi azumi na ciyar a matsayin azumin da za ta yi?
Ka ce bata samu tsarki ba, mai alaƙar ka ciyar? Wanda bata samu tsarki ba, ba ita ake wa ciyarwa ba. Don haka matar da a tambaya shine ya ce maimaita tambaya ba ta fitowa wani lokaci. Matar da bata samu tsarki ba za a dinga ciyarwa? A'a. Matar da bata samu tsarki ba, ba za ta yi azumi ba, sai ta samu tsarki sai ta ranka azumi. Da mai haila da mai nifasi dukkaninsu suna ranka azumi ne idan ba a suka samu tsarki, amma ba a ciyarwa saboda mata na nifasi, kuma ba a azumi lokacin take nifasi. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsoron Allah tare da ni da dukkan musulmi baki ɗaya. Tambaya ta a wajen malam, shin malam, don Allah menene inganci akan shiru ɗin da ake yi bayan an kammala karatun sura a bayan an kammala karatun sura a raka'ar ƙarshe ta sallar asuba? Shin ya halatta? Idan ya halatta, me ake faɗa yayin da ake yin shiru?
Wannan shirin da ake shirya ce ma kunuti. Kunuti, kamar yadda muka sha faɗi, akwai saɓanin malamai game da kunuti. Kunuti shine addu'a ake yi. Ya tabbata hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi yayi kunuti. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi yayi kunuti ga khamsu salawati dukkanin su. Annabi yayi kunuti ga dukkanin sallar farilla, ana yi mata kunuti. Akwai babubuka cikin Bukhari, akwai babubuka cikin Sunan Nasa'i musamman wanda ya bi su sallah sallah cewa ana yi musu kunuti. Amma a ƙauli mafi inganci, abin da ya fi shahara ya fi inganta shine Annabi sallallahu yana kunuti ne kawai lokacin nawazil. Daga baya ya daina kunuti sai in nawazil wata musiba ta samu, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kunuti. Don haka bai dawwama yana kunuti a sallah asuba ba. A mazhaban Malikiya ana kunuti a sallah asuba. Don haka wannan a mazhaban Malikiya ne. Amma abin da ya fi inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wata nazila ta sauko, kamar lokacin da 'yan ta'adda suka dami mutane, sai a ce majalisar mai alfarma sarkin musulmi sai a ce a dinga kunuti, sai a dinga kunuti. Akwai 'yan watannin baya da aka dinga kunuti, akwai wasu masallatai da sun ka dinga wannan kunutin kuma da umarni daga majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Don haka yin kunuti, ana yin kunuti ne idan nazila ta sauka. Amma wanda ya yi kunuti a sallar asuba, akwai sallatai, akwai sallatai, ana biya ta sallah, eh, ana biya ta sallah. Saboda saɓani ne, akwai malaman da suka tafi ana haka. In an yi irin wannan babu iskali, matsala ce ta ijtihadi. Sai dai abin da muke ganin yafi shine mazhab Imam Ahmad, shine barin kunuti sai nazila ta sauka. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya. Malam, shin mutum yana iya yin salatu tasbihi a kullum ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba? Allah ya ƙara yi maka jagoranci zuwa ga abin da daidai.
Eh, hadisin da ke magana game da salatu tasbih da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud ya ce kullun, in baka iyawa kullun ka yi kowane sati, in baka iyawa kowane Asabar sati kenan ka yi kowane wata, in baka iyawa kowane wata ka yi kowane shekara, in baka iyawa ka yi so ɗaya. Don haka in kana iya yi so ɗaya, kana iya yi kullum, ba laifi ba ne ka yi kullum ma. Haka hadisin ya zo ala ikhtilafin bainal ulama fi sihhatihi, amma kauli mafi inganci hadisi ne hasan insha Allah, wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka da azumi. Allah ya ƙara nisan kwana. Malam, tambaya ta ita ce, yayana yana da shago kuma ba ni kaɗai ba ne a ciki, amma baya bani ko sisi. Ya halatta in ɗauki kuɗin shi? Amma ya san bana da wata sana'a kuma yana gani ina larurori.
Baya halatta, baya halatta. Yana tsare ma yayan shi shago ko yana halatta ya ɗauka tunda yayan shi baya bashi? Baya halatta ka ɗauka. Saboda me? Saboda kai ba cikin iyalan yayanka ba ne wanda yake dole yake waje ba ya ciyar da kai. Yanzu aiki ka kai mai. Dama akan yi aiki na ka zo ka koyi sana'a, koyon saye da sai so shine albashin ka, haka yake nufi. In ka ga baka iyawa sai ka bari ka yi gaba. Yana halatta ga wanda yake babanka shi ya waje ya ci da kai, baka kai shekarun da ya waje baka ci da kanka ba, ko mijinki idan ya aje ki ɗoka idan bai ciyar da ke ba, idan bai ciyar da ke ba, idan bai baki abinci ba, bai ba iyalai ne abinci bai aje a ɗauka. Amma wannan ba a kiyasi ne ga mai jinga da wanda aka wa jinga. Misali yanzu idan kwanon shinkafa ɗaya ke isakku a gida, sai uban da ya tashi sai ya ba da rabin kwano, yana halatta cikin dukiya ta ɗauki sauran rabin kwano. Amma baya halatta a wa gwamnati haka. Gwamnati ta ɗauke ka aiki sai ta baka albashin da bai isa, sai ka saci dukiyar gwamnati ka ƙara. Baya halatta a wa wani wanda ba gwamnati haka ba. Dalili kuwa, kana da damar ka ce kana aiki ko baka aiki. Mutum ya ɗauke ka kana a caɓa kabu kabu, mutum ya ce maka, ka ce ma mutum ₦200 ya kamata ya biya, ya ce maka ₦100, sai ka ce mai ya hau, sai kun kai ya baka 200 sai ka wuce, ka ce da ba jiga 200 ne. Baya halatta.
Hakanan gwamnati ba halatta a saci dukiyarta a don cewa wai ai ba a bani abin da ya isan ba, saboda ita gwamnati ba dole ne sai ka yi mata aiki ba. Ba wajibi ne gwamnati sai ta ɗauke ka aiki ba. Ba wajibi ne ɗan acaɓa wanda ya tare ka ba dole sai ya hau naka acaɓa ba. Wanda ya kira ka kai mai gina a gida ba dole sai ya kira ka ba. Wanda ya kira ka yi mai tsaron shago ba dole sai ya kira ka ba. A bambance matsalolin, suna da bambanci, matsaloli ne guda biyu. Don haka yayanka ya sa ka tsaron shago ba dole ba ne sai ka yi mai. In yayanka ya sa ka tsaron shago ka ce ba ni yi, Allah ba zai kama ka da zunubi ko ɗaya ba, Allah ba zai kama ka da laifi ko ɗaya ba. Ba dole ba ne sai ka tsare mai shago. Don haka zaka cewa in kana son tsare mai shago ka bani kaza, amma zo ka tsare mai shago, ka tsare mai shago kuma ka ɗauki wani abu cikin dukiya tai, wannan baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta a nan ita ce, shin yana halatta a yi amfani da turare wanda daga cikin kayan da aka yi turaren akwai giya a ciki?
Wani akwai saɓanin malamai. Wannan duk turare ma, kowane turare haka ne. Duk turaren da ake fesawa za a ce alcohol kaza, nisba kaza. Kuma ƙauli mafi inganci na malamai, akwai masu ganin baya halatta a yi amfani da shi. Cikinsu akwai Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti inda shike akwai asali saɓani, giya asali najasa ce ko ba najasa ba ce. Don haka masu ganin cewa ba najasa ba ce shikenan an fita iskali. Masu ganin cewa giya ainuha najasa ne, to cikinsu kamar Muhammad Al-Aminu Shankiti yana ganin cewa baya halatta duk turaren da aka ce an yi shi da alcohol, to baya halatta ka sa ya akwai alcohol ciki. Amma ƙauli na mafi inganci na malaman wanda zamanin, cikinsu akwai lajinar da'ima da sauransu, duk sun tafi akan cewa yana halatta. Na farko domin alcohol ɗin da a ciki ko alcohol ɗin da a ciki asali ne alcohol ne da Larabci, to wanda a ciki bai kai nisba da take sa maye ba. Ko ka sa turare an ce akwai alcohol, akwai giya, in ka fesa ma jikinka ko ka shaƙa ba za ka bugu ba, ba za ka yi kamar wanda ya sha giya ba. Don haka ya tashi da zama ne giya, ya tashi da zama ne abin da yake sa maye. Don haka ƙauli mafi inganci yana halatta a saka shi, wallahu ta'ala a'lam.
Kuma ya ce, ko yana halatta mutum ya sha lemu wanda daga cikin kayan da aka haɗa shi akwai wani sashe na naman alade a ciki?
Eh, yana halatta. Ya misali an daɗe ana cewa abu kaza ciki akwai wasu code E kaza, E kaza, E kaza na naman alade ne. To duk abin da a cikin abin da ya narke ciki ya juya ya koma wani abu yana halatta a ci shi. Don haka misali yanzu in akwai don shi tsutsa, akwai ƙa'ida abin da malamai ke cewa yajibu taba'an ma la yajuzu istiqlalan. Yana halatta ka ci dabino ko da akwai tsutsa ciki, amma dabino ka ci. Amma baya halatta ka ɗauki tsutsa ka ci, ita kanta haramun ce. Don haka in akwai wani abu ciki da ake cewa kila wani lemun kwalba ne, a ce akwai wani abu na alade ciki, yanzu ya shige, nisba ta bata kai ba, sannan ya zan ba aladen ba, gaba ɗayan ka ci ba alade ne ka ci ba. Don shi Annabi ya ce idza balagal ma'u qullataini lam yahmilul khabath. Idan mutum yaro ya yi fitsari cikin rijiya, yana halatta a yi alwala da rijiya, a yi wanka da rijiyar. In mutum ya je ya yi fitsari a cikin ruwan ƙorama, yana halatta a yi wanka da ruwan ƙorama, yana halatta a yi alwala da su. Saboda me? Saboda fitsarin bai kai nisba ko ƴar kaɗan ta yawan ruwan ba. In abu ya fi yawa ana amfani da wanda ya fi yawa ne sai a yi amfani da shi. Don haka ko da ana cewa ko wasu code na naman alade ne ciki, to yana halatta a ci domin ba naman alade aka ci ba. Ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan, wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci.
Ta ƙarshe? Na? To ya yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah taimaki malam ya ƙara wa malam lafiya da takawa. Don Allah malam, ko ya halatta mutum ya rinka wa'azi sau biyu a rana? Domin a cikin wasu unguwanni da ke nan cikin birnin jiha akwai yankunan da malamai ke ɗaurawa kansu wahala domin a kullum sai sun yi wa'azi sau biyu, hatta mutanen unguwanni sun fara gajiya da su. Shin don Allah malam, wannan bai saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba?
Zai kai gaggaji da su. Ala kulli halin ya danganta, ya danganta. In mutanen unguwa sun tsawwala, suna tsawwala, to ba daidai ba ne a ci gaba da yi har so biyu so a yayi ne. Hadisi Abdullah bin Mas'ud ya zo cikin Sahih Bukhari, kana yatakhawwaluna al-mau'izata khashyata an namal. Annabi sun ya kasance yayi muna wa'azi yau baya yi gobe domin kyama ta mu kosa. Ana gudun mutane su kosa, wani ana mura'atin shi. Amma asalin wa'azi in su suke so, ko irin yadda Garkuwa FM ka yi 24 hours ko da yaushe wa'azi ne, ba laifi ba ne, daidai ne, ba a cewa an yi laifi. To amma in lalle lalle akwai takura na mutanen unguwa, ana takura su, to kamata ya yi a kula da takura su da rashin takura su. Me yasa ake haka? A nan wajen mu biyar doka ne ya yi wahala.
Haka kowa ya yi yadda ya ga dama. Wannan na sha faɗi, na sha faɗin wannan cike waye. Kowa yana yin yadda ya ga dama ne. Asalin wa'azi ya kamata ya tsaya inda za a wa'azi, masu wa'azi su zo su jiya a yi musu wa'azi, kuma a kula da lokutan da babu iz'aji. Yanzu wannan wa'azin namu, idan lasfika tana kai cikin gidajen mutane kuma ba su so, to ba daidai ba ne. Sai dai a bari waɗanda suka zo na a cikin masallaci a yi musu. In aka tashi yi, ya kasance akwai lokaci ƙayyadadde da ake yi ma mutane. Don shi da Sheikh Nasiruddin Albani da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin duk suka yi fatawa baya halatta a sa microphone ana kiran, bayan an kira sallah ana sallah, ana karatun sallah ko da ta asuba ce. Bi suka ce baya halatta. Wannan shine fatawar Sheikh Nasiruddin Albani, shine fatawar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ita ce fatawar Lajinar Da'ima. Bale sallar tahajjud, sallar tarawih. Misali, sallar tahajjud idan za ta kai gidan mutanen da suna bacci, bai kamata a sa musu ba suna yi, domin ba wajibi ba ce. Ya kamata kila suna wani abu na ibada lokacin, ya kamata kila suna bacci lokacin za su je aiki. Haka ɗaya za ka ji wata 12 na dare an sa ishiriniya, mauludi ake, ana ta yi. In ka yi magana a ce yabon annabi ake, baka son annabi. Don haka kowa akwai ta inda yake yi. Ko a zo ana wa'azi a unguwa a kai ƙarfe 11, 12, mutane suna son su tafi kaza, ba dole ba ne su sun saurari wannan wa'azin naka da kake yi. Zai yi akwai wata hanya za a ce muna wa'azi masallaci kaza, amma makwabta wanda suna son su yi bacci, babu wa'azin da a dole su sun saurara a wannan lokacin ba. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da ya sa malamai suka soki free hutuba, domin ana yin free huɗuba, wani yana son ya yi sallah, wani yana son ya yi karatun Qur'ani, kai kuma kana wa'azi. Don mi wa'azi zai takura ma wanda yake so ya yi karatun Qur'ani? Don mi wa'azi zai takura ma wanda yake so ya yi sallah? Saboda haka a kiyaye, wa'azi daidai ne kuma a yi wa'azi ya kai ga mutane, amma kai ya kasance akwai takura. Wani idan yana yi, wani zai ji takura, wani zai ji wani yana yi, kila ma wani zagin wani ya kai ko sukan wani ya kai, kila ma wani wani abin siyasa yake tattaunawa a matsayin wa'azi, kila ma wani wani abu yake wanda ke ba daidai ba ne. Shi kuma wancan yana son ya yi sallar dare, wancan yana son ya yi karatun Ƙur'ani, wancan yana son ya yi bacci, sai a sa lasfika ana tahajjud ta dame shi, ko a sa lasfika ana ishiriniya ta dame shi, ko a sa lasfika ana wa'azi ta dame shi. Wannan babu kyawu. Kuma ana yi ne inda ba a biyar doka. Inda ake biyar doka, bai yiwuwa ka ce Saudi Arabia ka aza wa'azi wai makwabta su jiya, ba a bari ka yi wannan, domin za ka takura ma makwabtan, ba shi suke son saurara ba. Bai yiwuwa ka je America ko ka je Ingila ko ka je wasu ƙasashe da suka ci gaba ka sa ka yi, ka ce wai ishiriniya ce za ka sa ka yi cikin tsakar dare. Duk yadda kake kyamar wani ya sa ishiriniya ta da kai bacci, haka wani ke kyamar naka wa'azi. To kowa idan aka bari cewa kowa yayi da kake ganin naka wa'azin shine daidai, haka yake ganin tashi ishiriniya yabon annabi ne shine yake daidai. Wani ya ban labari, yana tuka da mota za mu je wajen wa'azi, ya ce aka zo aka aza mai zikiri bakin garka, ana ta yi, dare ya yana son yi bacci, ya ce don Allah kun dame ni. Suka dinga faɗin ba mu barin yabon annabi, sai ya koma shi da zikiri kawai suna bugu, ga yana so ya bacci ana faɗin ba mu barin yabon annabi. To ba mu barin yabon annabi, wannan kalmomi haka ana bugun mindiri, ana bugun ƙirji, su za su sa makwabci a hana mai bacci? Ba daidai ba ne. In kuna ganin abin da kuke daidai ne, ku keɓe wani waje da ku da waɗanda suka yarda da abin da kuke ku yi, amma ku takura ma wani. Haka kai ma da ke wa'azi, wani yana ganin wa'azinka kamar yadda yake ganin bugun ƙirjin waɗancan mutane, cewa a'a kai daidai kake faɗi, su ma waɗancan daidai. Wannan wujhatu nazar ne. Don shi duk inda aka biyar doka ba a bari kowa ya sa lasfika ya takura ma makwabta, ya sa lasfika ya takura ma mutanen da bai dace ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sakacin da muke da shi da yawa. Allah ya muna magani. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.